To fa, a har yanzu gaskiya ta bayyana haɗi da rasitai game da zargin da ake wa Yahaya Bello na kwasar kuɗin Kogi kimanin dala 800,000 ya biya kuɗin makarantar yaransa, kamar yadda kuke gani. EFCC sun ce Yahaya Bello ya cire kimanin dala 700,000 da 'yan kai ya biya kuɗin makarantar yaransa in advance. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, a tun 2022 aka fara binciken wannan case. Bacin da Yahaya Bello ya amfani da sunan cousin ɗin shi ne ko nephew ɗin shi ne ya biya kuɗin makarantar yaran allegedly. Kuma biyan kuɗin makarantar in advance aka biya shi tun da ya ga zai sauka daga mulki. Misali, kamar na ce na biya kuɗin makarantar yara na shekara 5 masu zuwa. Wannan shine agreement ɗin da aka kai. Akwai yaron da ba a ma sa shi a makarantar ba, shi ma an biya masa, kamar gani, future student to be enrolled in August 2022. Kada ku manta, shi kanshi wannan nephew ɗin Yahaya Bello ana zargin shi da washe garewale da kimanin naira biliyan 3. Bacin an yi wannan agreement ne EFCC suka farga da cewa fa an yi transfer daga account ɗin gwamnatin Kogi zuwa wannan makaranta. September 2022 EFCC suka tura wannan makaranta notice da cewa za su rufe makaranta idan har ba su dawo da wannan kuɗin ba. Nan take wannan makaranta mai suna American International School suka ba da martani da cewa a'a, suka dawo da kuɗi fa ba ruwan, saboda suna tsoron kada a kulle musu makaranta, domin makarantar ta masu kuɗi ce kuma mai tsada ce. To nan take fa ta ɓangaren Yahaya Bello allegedly suka ji suka maka ƙara a kotu, suka maka wannan makaranta ƙara a kotu, kamar da kuke gani wannan takardar kotun ce. Kun san abin da zai baku mamaki? Family din Yahaya Bello suka ci nasara ƙara da sai kotu, domin lokacin yana kan mulki, har sai da suka ci makarantar taron naira miliyan 100 kamar yadda kuke gani. To su kuma EFCC suka ce ba za su dawo da wannan kuɗin ba har sai Yahaya Bello ya zo an yi bincike ta shi. To shine fa ake ta wannan gwagwagwar, har yanzu an tsaya yi wannan bincike. Bugu da ƙari, wannan ma'aikatar take zanga-zanga a Kogi watan shekarar ta 7 ba a biya ta albashi ba, bara ku ji.
Yahaya Bello thief. 7 years of no salary.
Sannan kuma wani ce ƙerarriyar American School ɗin da ya kai 'ya'yansa da ke Abuja. Ku duba ga irin zargin da ake masa fa na kwasar kuɗin talakawa, biliyoyin kuɗi, mutane suna fama da yunwa a ƙasa, ya je biya wa yaransa, wasu ma yaran ba sa samu makaranta bai biya musu kuɗin makaranta. A gaskiya akwai babbar matsala. Ya Allah, ka tona asirin duk wani ɓarawo da wata ɓarauniya da suka addabi ƙasar mu, suka hana ƙasar mu ci gaba da sace-sace. Ku ce mun amin a comment section. Allah samu dace.